Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Barkanmu da wuni, jama'a masu bi, sannunmu da ƙoƙari da sauraren saƙo da muke samu guntu-guntu domin azumi don karfafawa. Allah ya ba mu ikon karfafawa. Yau kuma muna a rana ta 16 ta cigaban azumi. Rana ta 16 ta cigaban azumi. Muna magana akan taimakon mabukata. Taimakon mabukata. Azumi ya ƙunshi abu uku. Da farko, azumi na bukatan addu'a. Na biyu, azumi na bukatan taimako. Taimako. Na uku, azumi yana bukatan ba da kai. Ba da kai. Idan wannan ya samu, to azuminka zai daidai. Domin azumi yana bukatan kullum yana addu'a. Da safe, da rana, da yamma, cikin dare, kowane lokaci kana cikin addu'a, domin kana fira da Allahnka. Kana zuwa kusa da Allahnka. Haka kuma a sashin azumi zai zama ka zama mai taimako, mai ba da sadaka. Kowane lokaci kana taimakon mabukata, kaman gwabraye, marayu, tsofaffi da sauran duk wanda ka sani yana cikin damu. Musamman wannan lokaci da muke ciki, lokaci na tashin hankali, lokaci na fargaba, akwai 'yan gudun hijira ko ina. Duk da masu ƙarfi ne, amma sukan baro gidajensu ba komi, ba kayan sawa, ba abincin da za su ci, ba abun kwanciya. Yana da kyau ka dube su, ka yi shi cikin ƙauna da tausayi. Idan za ka yi, ka yi shi da ƙauna da tausayi. Ba wai za ka yi shi domin ka je ka faɗa ba. A'a, sai dai za ka yi shi domin kana tausaya ma rayuwa. Haka Ubangiji ke so mu yi. Idan mun yi haka, wannan lokaci mun yi aikin da ya kamata. 'Yan uwa masu bi, azumi yana da muhimmanci in ka haɗa shi da taimako. Baya yiwuwa ka sha yunwa, amma sai lokaci ya yi kana tunanin bari in sayo kosai, in sai masa, in sai menene, in har haɗa in ci in cika ciki. Ba shi bane azumi. A'a, kai ka da tunanin za ka taimaki waɗanda ke da buƙata. Shan yunwa bai da ma'ana in baka da tausayi, in baka da ƙauna, in baka da kula, in baka yin addu'a. 'Yan uwa, muna roƙon Allah ya taimake mu yadda za mu zama masu addu'a kullum, masu jin tausayin 'yan uwanmu, musamman masu buƙata. Muna kai taimako mu, muna taimaka musu, muna ziyartar marasa lafiya a asibitoci da kuma cikin gidajensu, da tsofaffi da suka kasa ƙarfi muna agaza musu. Allah ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.